Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mace, mallakar Ramlat Mai Dambu. Papa shine ɗan uwa na uku kuma ɗan uwar gidan kakana da ke duk yaranta suna rasuwa, shi yasa suke da odoho, kuma sanadin mutuwar su cutar sickle cell ce ita ke ɗauke da shi da ciwon a jininta. Kakarmu mace ce. Sabida halin da take shiga idan yaran bai zo ba, raina ya sa ta fara damuwa har Allah ya bata Fafa. San duniyan nan ta ɗaura masa, ba ita kaɗai ba har kakanmu suna matuƙar ƙaunar Fafa. Ganin haka adawa ta shiga tsakanin shi da ƴan uwan shi. Shi kakanmu yana kulawa da shi ne saboda halin da yake ciki, amma ba su yarda da haka ba. Babu yadda suka iya, dole suka zuba ido. Cikin kulawa suke nuna masa har ya taso, aka saka shi a makaranta kamar sauran ƴan uwan shi. Da ke yana da ƙwazo, sai gashi ya zama abin alfahari a idanun mahaifin shi da masarautar shi. A hankali yayi ta samun nasara har ya kammala primary, aka saka shi a secondary school. Yana gama nan ya samu gurbin karatun shi a Paris, nan ya tafi jami'a. Bai dawo ba sai da ya haɗa masters ya dawo gida. Ko da aka tura shi bautar ƙasa bai tafi ko ina ba sai a nan Kwara yayi a wani ƙauye. Al'adar masarautar mu na da wuyar faɗuwa, amma abinsa haka zan faɗa. A tsarin mu ba a auro bare, sai dai a cikin gida a haɗa ku. Gefe guda kuma ko da an yi auren aka yi rashin dace, sai zaman lafiya ya ƙaranci. An dinka samun saɓani kenan, ba za a rabu ba amma babu zaman lafiya. Ganin haka da Fafa yayi alƙawarin yaƙar wannan al'adar. A ƙauye da aka tura shi sabis, a nan ya haɗu da Mami. Mahaifinta ya rasu sai mahaifiyarta, matar tana ƙoƙari sosai a kansu. Mami da ƙaninta ƙosai da kunu take saidawa da safe da kuma yamma a gurin shan na safe. Ya ga Mami da Hausa ya fara ce mata iyawomi, haka suke wasan su har ya gama ya bar ƙauyen. Shi da wasa yake, ita ma kuma Mami ta san da haka. Bayan dawowar shi ya samu aiki a Abeokuta. Ɗan zaman da ya yi a gidan shi ya yi ta dawo masa da abubuwan da ya faru a can ƙauyen, sai ya ji yana cikin farin ciki idan ya tuna da hakan. Musamman ya sa ake masa kunu da ƙosai, sai dai da zarar ya zauna fara ci zai ji bai masa ba. Da abin ya dame shi sai ya tattara ya je can, a nan ya nemi izinin mahaifiyarta akan yana son ta, amma bai faɗa musu ko shi waye ba. Mama Iyabo bata ƙi ba, ta amince saboda halin Fafa mai kyau ne kuma abin koyi ne. Kamar dama jiran shi Mami take, ta amince masa. Da farin ciki ya dawo gida. Tun daga nan ya maida garin gurin mabuƙasa soyayyar shi har ya tafi Abeokuta. Daga can ma yana zuwa akai-akai. Da ya gaji da jele ne wani zuwan shi ya samu maman shi, tunda suka gaisa yayi shiru, abin duk ya dame ta. Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Yo me, ko kana da damuwa ne?" Gyara zama yi cikin sanyi da fara magana ya ce, "Iyam, aure nake son yi har na sami yarinyar da ta yi min." A tsorace ya kai ƙarshen maganar shi, shiru ta yi kafin ta kalle shi cikin raunaniyar murya ta ce, "Yome, babu ruwana, ka je ka sami mahaifinka duk yadda kuka yi, ni yar addu'a ce, amma na ce zan masa magana to zaman gidan nan sai ya fi ƙarfi na." Gyaɗa mata kai yayi ya bar ɗakin, sai da yayi kwana 3 yana tufka da warwara kafin ya tunkari uba da maganar. Ai kuwa rufe ido yayi ya masa fata-fata, a madadin ya haƙura sai ya ƙi, ya fara bin kan manyan palace da maganar, inda ya yi ta kafa hujjojinsa har wasu suka karɓi uzurinsa. Ran uba ya yi zafi, don ƙarshe sai da fadar ta fuskanci doguwar muhawara kafin aka karɓi batunsa, da kuma sharaɗin idan Papa ya auro Mami kar ya kawo ta cikinsu. Da haka ya amince aka je nema masa auren Mami tare da gabatar da duk wasu al'ada. Sosai jikin Mama Iyabo da Mami ya yi sanyi jin Prince ne zai aure ta. An sa aure har tsawon wata 5, inda kowane ɓangare zaman shiryawa har lokacin yayi. Aka yi bikin al'ada kafin aka yi ɗaurin aure kamar yadda musulunci ya tanadar. Daga nan Abeokuta aka wuce da Mami tare da yi mata fatan zaman lafiya. Papa yana zuwa gidansu amma Mami bata isa ta zo ba. Tana zaune ya ga tana cikin damuwa sai ya nema mata difloma inda za ta karanci kasuwanci. Mami da Papa suna cikin farin ciki sosai don suna kyautata wa juna. Shekarunsu 3 da aure aka haife ni. Farin cikin da suka shiga kuwa ba a magana. Kwanan mu 2 Papa ya kwaso mu har gidansu, inda ya bar Mami a mota ya shiga da ni cikin gidansu aka kai wa Ubani. Shiru yayi yana kallo na, hawaye ne suka zubo daga idanun shi ya ɗiga akan fuska na, wanda ya ja na buɗe ido. Addu'a yayi min sannan ya miƙa musu ni ya ce, "Kar ku manta doka na nan akan Kudirat, kar ku kuskura ta shigo min gida.
Kai da jikokina ina maraba da ku. Cikin sanyin jiki ya amshe ni ya fita, yayin da aka cika mota da kaya aka kai ƙauyen su mami. A can suka yi suna. Bayan sun yi kwanakin da ya dace ne ya je ya dawo da su. Ko da suka dawo gidan sun samu an ƙawata shi sosai. Wannan aikin uba ne, wai jikar shi ta yi rayuwar sarauta kafin na yi wayo na koma gurinsu, don mami ba za ta iya ba mu kulawa irin ta masarauta ba. Inda shekara 5 mama Iyabo ta rasu, sai aka dawo da Uncle Bayo gidanmu. Lokacin ya gama karatun shi yana neman aiki. Ɗaki aka ware masa har da kayan kallon shi. Tunda ya dawo gidanmu ya ɗauki son duniya ya ɗora min sosai, yake kula da ni, wai ganin shi sai papa suka sallami masu kula da ni, tunda har lokacin bai fara aiki ba. Ita kuma mami tana karatunta a jami'a, to ba su da lokaci na sai shi. Idan ya ɗauko ni a makaranta shi zai min wanka, wanda kusan wasa yake min da jikina, ni kuma in ta dariya don ban san illar abin ba. Idan ya gama ya sa ni a towel ya shiga ɗaki da ni, nan zai kunna mana TV ya saka mana kaset ɗin batsa muna kallo, amma ya kwaɓe ni ya ce min kar na gaya kowa. A hankali yake min abin da suke yi a cikin TV, ni kuma na yi ta dariya. Can ya fito min da abinsa ya miƙa min, wai ga sweet. Haka zan ta wasa da ita har yayi releasing. Kuka ta fashe da shi. A hankali ta kalli Jannat ta ce, ƙanin mahaifiyata fa, cikin su ɗaya fa. Jannat, wani irin cin amana ne haka? Ci gaba ta yi da faɗa musu labarin. Ashe saka min abin da yake a pant ɗina da kuma saka hannun shi ya janyo min infection, kullum cikin susa da jin zafin gabana. Tun ba su gane ba har wata rana antunmu ta fahimci haka, nan ta shiga cikin ɗina inda ta ga yadda pant ɗina ta yi wani irin tsatsagewa da kuma ɗan yagewa kaɗan, alamun ana min wani abu. Tsoro ya kama ta da ta ga abin nan, ta shiga tambaya na cikin hikima, ni kuma ba wayo na faɗa mata. A nan ta zo har gidan da ni bayan an kai ni asibiti, sannan ta kawo ni gidan inda ta yi wa mami hannunka mai sanda da ta saka ido a kaina. Ganin irin magungunan da aka bani ya sa mami ta tsargu ta shiga duba ni. Da ke ita anti ta ce kar na faɗa na yi shiru kawai, ya sa na ƙi faɗa mata. Tunda ta ga gurin nan ta shiga jinyata sosai har na warke, aka sake mai da ni asibiti. Daga nan mami ta shiga tsorata ni da maza sosai, take nuna min illar su. Ƙarshe ma hana ni keɓewa da kawuna ta yi, don tunda ta ce min suna kashe mutane da wani abin su na daina shiga gurin shi, don na ga shi ma baya yarda wani ya gan shi. Sai aka nemo min, ashe mutumin ya shiga tsaka mai wuya. Take ya fara bi na kamar dole, yana matse ni sai na sha abin shi, ni kuma sai na shiga ɗaki na ɓuya kamar zai hauka. Haka ya kama ni ban sani ba. Tun daga wannan lokacin ya tsane ni sosai. Ina da shekara 7 mami ta haifi Nuratu. Nan muka samu aike daga wurin kakanmu har da masu aiki na ga na Nuratu. Daga nan aka mai da Fafa Kaduna. A can na ƙarasa makaranta Prime har aka kawo ni hutu gidan kakanmu. Ranar da na zo ya saka aka haɗa min liyafa mai kyau. Sannan ya tambaye ni wane makaranta nake so, na ce ni boarding nake so. Ya ji daɗin zamana a gurinsu don nima na ji haka, musamman yadda komai ake min. Ko tari na yi za a tambaye ni me nake buƙata. Shiru ta yi tana kallon Huda kafin ta ce, kin gani fa ina da masu tsaya min akan komai, idanunsu na kaina. Na san da na fito na ce a bi min haƙƙina, to kawuna kan haka na tabbata da za a iya fille masa kai. Ci gaba ta yi da maganarta. Ko da na dawo Kaduna, Bauchi aka kawo ni. Nan na zauna da Juliet, wanda Kiristan da kika same mu har Allah ya kawo kike da Jannat. Na zata ankul ya sauya halin shi, amma ina bai sauya ba. Duk lokacin da zan je hutu shi suke turowa ya zo ɗauka na. Abin tausayi, za mu ɗauki hanya zuwa gida, amma shi ba nan zai kai ni ba, daji yake zuwa da ni ya tuɓe ni ya yi ta bidirin shi da ni har sai ya kawo kafin ya ƙyale ni na mai da kayana. Ƙirjina kuwa zan iya cewa dan dole suka fito saboda fitinar da suke sha a hannun kawuna. Idan zan koma ma haka na ga ta kaina. Ƙarshe sai na tura wasiƙa Kwara da a dinka zuwa ɗauka na, hakan zai hana kawuna samun damar cutar da ni. Da na je gurin kakana kuka na saka masa, na ce ni bana son gidanmu, gurin shi zan zauna. Wayyo kakana har yana kuka saboda murna, jinin shi ta dawo gida. Haka ce ta faru na dawo gurin shi da zama. Daga nan ake kai ni makaranta. Idan zan je Kaduna suke kawo ni kafin nima na zama 'yar gida. Tsakanina da iyayena hutu shi ma sai na yi niyya. Har na gama muka dawo gida, sai na ce wa kakana zan je gaida iyayena. Ba musu ya haɗa ni da direba muka zo. Shi kwanan shi ɗaya ya koma.
Ko sati ban yi ba Papa ya kwanta jinya sosai wanda ya janyo har aka fara tunanin fita da shi Indiya. Haka suka tafi aka bar mu daga ni sai kawu da Nuratu da masu aiki. Tsakani da Allah kawu ya kore su, haka muka zauna ni ke komai, idan na yi kuskure ya kama ni ya yi min dukan tsiya abin shi kuma ya hana ni komawa Kwara. Ƙarshe ni ce zan yi girki amma haka zai hana ni ci ko ya zuba a ƙasa ya ce na ci ba na kallon shi. Wasa farin girki ba halin na fito ko daga ɗaki ko kuma daga kicin, haka zai zuba min ido ƙur a kaina. Ana cikin haka kwatsam sai ga kakanmu daga Kwara ta zo, ganin yadda na lalace ne yasa ta juya da mu. A nan nake tambayar ta jikin Papa, ta ce da sauƙi. Tunda muka tafi hankali na ya kwanta. Watan su Papa 7 Allah ya yi masa rasuwa, dawo da gawar shi aka yi masa jana'iza a gidansu. Na yi kuka sosai, dukkaninmu mun shiga damuwa. Abin tausayi ashe ya bar mami da cikin Sa'adatu wacce muke kira da Ade. A gidan kakanmu ta haifi yarinyar. Bayan rasuwar Papa da wata 3 nan kaka ya ba mu gida wanda yake cikin gadonmu muka zauna. Ya nema mami aiki, nan ta shiga bizi, ni kuma na ci gaba da kulawa da Ade. Watan Ade 7 ibtila'i ya faɗa kaina. Da safe mun raka mami za ta tafi wani mitin Abuja, muka dawo Nuratu ta tafi makaranta. Ni ma na fara School of Nursing. Ina sauri zan tafi azzalumin ya shigo min ɗaki. Fitowa ta daga cikin bayi daga ni sai tawul, rufe ƙofa yayi sannan yayo kaina, nan muka shiga dambatuwa har yayi nasarar wurgo ni gado. Kuka ta fashe da shi tana shishshika sosai. Huda, kin san yadda masarauta suke girmama budurcin mace kuwa? Gashi ana maganar za a haɗa ni aure da Prince Femi ɗan yayan babana, ni da shi ne jikoki mafiya soyuwa a gurin uba. Shi yasa yayi haɗin saboda sanda yake mana ne fa yau gashi dare ɗaya wani jaki ya lalata mana komai. Ba zan iya kwatanta ciwon da ke wannan ranar ba. Kallon shi na yi cikin kuka na ce, "Uncle, kai fa kanin mami ne fa, me ribar da zaka samu a haka? Kar ka lalata min rayuwa dan Allah." Amma ina bai kula ni ba, sai jin shi na yi ya wuce tunanina. Ihu na saka da cewa, "Mami ki zo, wayyo Allah, uncle zai kashe ni." Duk yadda ya so in ƙwace daga jikina abin ya faskara, dan dole na bar shi ya gama azabtar da ni, babu yadda zan yi saboda mugunta. Sai fashewa da kuka ta yi sosai yayin da ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta tana shishshekar kuka. Ɗago kanta ta yi tana kallon su Jannat da Huda da suke kuka. Share hawayenta ta yi ta ce, "Na zata idan ya gama ƙarshe wutarsa zai ƙyale ni, amma ina bai bar ni haka ba, hasali ma sake komawa ya yi kaina sai da ta kai kukan ma na gaza yin shi, ina kallon shi yana abu ɗaya da ni duk wani nau'in kwanciya sai da mutumin nan ya yi da ni. Ƙwallar da ke zuba su ma sun kafe idanuna kamar jan gauta. Yana gamawa ya miƙe ya shiga bayi, sai gashi ya fito. Jana ya yi har ban ɗaki wai zai gasa ni, amma na ƙi. Da ya ga zan bashi ciwon kai ne ya zaro wuƙa ya sa min a wuya, sai da ya tabbatar ruwan ya bi jikina sannan ya ƙare min kallo. Bai bar cikin bayin ba sai da ya wanke ni tas saboda jin ciwo, jini ne ke bin kafana. Haka ya fita ya bar ni. Bayan ya gama min komai ya fita abin shi. Da ƙyar na lallaɓa na saka kayana, na ɗebi wasu na je ɗakin mami na tsaya ina kallon hoton mu, kuka na fashe da shi sannan na kwashi kuɗin na fita na bar gidan. Tasha na je na sami motar Kano, ko gidan Uba ban tuna ba, ina zaune kaina a kife har mota ta cika. A gefe na wata babbar mata ce irin hajiyoyin nan. Kallo na tai ta ga yadda na makure a gefe ɗaya. Da zarar mota ta yi motsi zan rintsa ido na. Hawaye na zuba, magana ta yi mun ƙasa-ƙasa da cewa, "Wajen na miki ciwo ko?" Na ɗago na kalle ta kafin na share hawaye na na gyaɗa mata kai. Garin yaya haka ta faru? Toshe baki na na yi saboda ban san wani irin amsa zan bata ba. To ma me zan ce, ƙanin mahaifiyata cikin umma na ya yi min fyaɗe? Haba ina wannan labarin da cin zuciya yake. Sun kuyar da kai na yi, janyo ni jikinta ta yi kamar ta san ni, ta shiga bubbuga min bayana har barci ya yi nasarar ɗauka na. Mun yi ni muna tafiya wani gari muka tsaya, ɗaya daga cikin fasinjojin motar ya sayi jaridar Aminiya. A cikin kanun labaran ya ga wani labari uba ya yi wa 'yarsa ciki a jihar Kebbi, sai wani daga Akwa Ibom ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe. Wannan wani tsoho ya yi wa 'yar shekara 3 fyaɗe, jikar matarsa da ta ɗauko daga Benue. Kafin ka ce kwabo cikin motar ya kaure da hayaniya. Ni kam sake na niƙe matar na yi ina kuka har muka isa Kano. Dama ta biya min kuɗin motar. Gidanta muka je wanda yake cike da 'yan mata zawarawa 'yan daudu, gidan Hajiya Balki mai tuwo-tuwo. Hotoro ba iya tuwo ake a gidan ba, kome ma ana yi. Ɗakinta ta kai ni na yi wanka, ta kira wata nurse ta zo ta duba ni sosai matar.
Ta kaɗu da irin ciwo na, ta bani magani da allura, don Hajiya Balki ta ce ita kar a ɗinke ni, za ta min irin nata na gargajiya. Ai kuwa da ta fara tsumani da kayan matsi sai da na ji a jikina na ɗauko hanyar gwauruwa, ga abubuwan sha da na shafawa a jiki. Kafin sati 3 na yi garau. Sai na fara binta muna zuwa shagon sai da tuwo. A nan kuwa wata kasuwancin ake, don akwai ƙananun 'yan mata ƙasa da shekaru 16. Za mu fita da su amma ba za su dawo gida ba sai gobe da safe za a kawo su. Yau ma muna sai da tuwo, wani alhajin birni ya zo. Farin ciki Hajiya ta shiga yi saboda ganin shi. Take ta sa ni na miƙe na haɗa masa tuwon shinkafa, miyar kuka da kuma farfesun kan rago. Riga da siket ne a jikina, an yi wa gaban rigar net, amma idan na tsuguna kana iya hango ƙirjina. Kallo na mazan gurin suke da zaran na fito, ba su cin abincin don Hajiya Bilki tsakaninta da Allah take min ɗinkunan zamani, kuma duk wanda zai fitar min da surar jikina. Ina gamawa wani can ya ɗaga hannun shi ya ce, "Hajiya Bilki, na siyi kayankin nan 100,000." Cikin ɗaga murya ta ce, "Darajar kayan ta fi haka." Ya fi 100, ƙara. Can wani ya ce, "Na ƙara 50." Ya fi haka, ta ce masa 200K. Wani ya sake cewa, "Halo, mai darajar sak take da wacce zaka ɓare a leda, ƙara dai," ta ce musu. Kafin ta ce mai tuni gurin an shiga lissafi 300 huɗu, wasa gaske har aka dira miliyan 1. Ko gezau bata yi ba har aka soma kari bata ce ta sallamar ba. Sai wannan Alhaji da na bashi abinci ya ce, "Hajiya Bilki, da fatan kayanki babu damuwa a tattare da shi, zan ba da miliyan 3 cif, in yayi a kawo min ita." Rangaɗa guda ta yi tana dariya, zuwa ta yi ta miƙar da ni muka je jikin wata mota mai mugun kyau. Miƙa min wasu jaka ta yi tana murmushi ta ce, "A Jidda, kin ga yadda muke a gidan nan, kowa neman na kanshi yake. To Alhaji Isa ya biya kuɗin ki, zaki je ki taya shi kwana, ban san iya adadin da zaki yi ba, ga wannan turaren ki shafa idan kuka yi wanka." Miƙa min wani cingom ta yi ta ce, "Idan zaki kwanta ki tauna wannan, zai taimaka miki." Karɓa na yi, yana fitowa direban shi na buɗe masa motar shi. Shiga yayi ya miƙo mata wani jaka, sannan ya buɗe min ɗaya daga ƙofar na shiga, kaina a sunkuye, gabana na faɗuwa. Haka muka tafi har Nasarawa GRA. Gidan ƙarami ne amma akwai kyau da tsari. Riƙo hannuna yayi muka shiga cikin gidan. A falo na zauna, shi kuma yayi shigewarsa ciki. A hankali na shiga tuno abubuwan da Anti Lami, matar da take koya min abubuwan da zan yi, don musamman Hajiya ta ɗauke ta domin koyar da salon kwanciya da yadda zaki juya namiji. Jikina ne ya ɗauki rawa har ya fito ya nuna min ɗakin da zan kwanta. Idan ka gan shi ba za ka ce yana da wata ɗabi'a ba saboda cikar kamalar shi. Ɗakin na shiga, na cire kayana, na faɗa toilet na yi wanka sosai, na fito jakan da Hajiya ta bani na cire wata sheɗaniyar riga ina sakawa, na shafa turaren nan na kwanta. Ina tunanin gida da Mami da Nuratu haɗi da kakannina. Kuka na fashe da shi na yi mai isata, sannan na buɗe kwalin cingom ɗin nan na ɓare ɗaya na saka a bakina. Da ke na gaji bacci nake ji, sai na ji ɗayan ya yi min kaɗan. Sake jefa ɗaya na yi na kwanta, ai kuwa ina tauna har na shanye zaƙi kafin wani bacci ya yi gaba da ni. Can cikin bacci na ji ana min wasu abubuwa wanda ga baki ɗaya jikina ya ɗauki ɗumi, ga wani wutar filin da ke damuna. Buɗe ido na yi na ga Alhaji Isa ne. Gyara kwanciya na yi, share shi na ci gaba. Can na ji ba zan iya jurewa ba, na biye masa. A wannan daren na sake zubar da mutunci na a karo na biyu. Kusan ba zan iya cewa komai ba, amma na san na yi kuskure, sai dai bakin alƙalami ya bushe. Ina sane na miƙa rayuwata ta hanyar da bata dace ba, amma na gane maza mabambanta ne, saboda Alhaji Isa ya zage dantsan shi ya murje ni ta inda ban isa na yi kuka ko raki ba. Hasali ma zan iya cewa kawuna ban san shi ba saboda azaba, amma Alhaji Isa na san shi, na san komai nashi, kuma na ji daɗi da nutsuwar da na samu a gare shi. Ko da komai ya lafa, rungume na yi muka ci gaba da bacci saboda ya gajiyar da ni sosai. Da asuba ya farka ya yi wanka ya tafi masallaci. Ni ma tashi na yi na faɗa ban ɗaki na yi wanka da alwala, na samu na yi sallah ina kuka. Yana shigowa ya ga ina kuka, da sauri ya iso ya ɗago ni tare da rungume ni, da harshensa ya shiga goge min hawaye na da nake tas ya shanye. Ya shiga rarrashi na, da ya so.
So komawa ruwa, amma ganin yadda na yi ta kuka, ƙyale ni yayi ya fita, ni ma na kwanta. Ban tashi ba sai 10 na safe. Yana zaune a falo, na fito cikin girmamawa da kunya na gaishe shi, ya amsa min, sannan ya ce na je dining na ci abinci. In na karya, ya ce na zo kusa da shi na zauna. Haka na yi, ina zaune ya janyo ni jikin shi da ke kayan jiya na saka. Miƙar da ni yayi muka je ɗakin shi. Wani farin shirt ya ɗauko min, ya zuge min zip. Shafa bayana yayi a hankali, ya ɓalle bra ɗin jikina, ya bani rigar na saka cikin wanki, ya kai kayan. Ni kuma na dawo falo. Kunyar rigar nake dan bata fi iya cinya ba, gashi bums ɗina duk babu abin da zai kare su, sai sun kuyar da kaina nake. Yana fitowa ya janyo ni jikin shi yana wasa da gashina ya ce, "Baki faɗa min sunanki ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan da makaranto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mace.